Rahmatullahi. Muna gode wa Allah, muna yabo gare shi da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Alhamis, 2 ga watan Rabi'in Al'awwal a shekara ta 1446 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 5 ga watan 9 a shekara ta 2024 a lissafin miladiyya. Darasinmu na 350 daidai a karatu da muke a littafin Umdatul Ahkam na Sheikh Al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. A zamanmu na uku kenan a shimfiɗa da muƙaddima akan wannan babi, babin da ya ƙunshi al'amuran mu'amala, wato al-mu'amalatul maliyya. Kuma mun tattauna a zama guda biyu da suka gabata akan muhimmancin sanin wannan babi na cinikayya da kuma hulɗoɗi dai da suke da alaƙa da samun arziki da samun hanyar abinci a rayuwar duniya, wanda yake da muhimmanci ta ɓangaren kula da haƙƙin Allah a ciki da kuma kula da haƙƙin junanmu. A makon da ya gabata mun tsaya kan bayani akan wasu ƙa'idoji da ƙarƙashinsu aka gina dukkan mu'amaloli na cinikayya ko kuma na mu'amaloli dai na dukiya. Mun tsaya kan ƙa'ida, mun karanta guda takwas ko? Saura ta tara da ta 10 za mu ƙarasa su. Sai ɗan wani bayanin da ya shafi albuyu, tunda za mu shiga kitabul buyu, kuma ‘yar ƙaramar shimfiɗa a kansa, kuma sai mu karanta hadithin farko a yau insha Allah ta'ala. Daga cikin waɗannan ƙa'idoji da za su taimaka wa mutum, ko in ce da aka gina lamuran mu'amaloli na dukiya a kansu, shine hana dukkan abin da yake a cikinsa akwai cin dukiya ba tare da wani aiki ko wani benefit ba, ma'ana ba tare da wata wahala ba. Cin bilis a shari'a tana toshe ƙofar mutum ya ci dukiyar mutane ba tare da wani aiki ba, haka kawai yana zaune. Shi yasa a ƙarƙashin wannan aka hana alƙimar, caca da kuma riba. In ka kula, caca ta ginu ne akan ƙara karantar da mutum ko koya wa mutum da training ɗin mutum akan lalaci. Duk ɗan caca malalaci ne. Karka cire kowa. In dai yana caca, za ka gan shi baya son aiki, baya son motsa jikinsa, kazar-kazar, yawa, kuma zuciyarsa a mace take, kullum yana sa ran samun sa'a. To shi kuma musulmi ba a son ya zauna baya aikin da zai ji cewa ya halatta wa kansa cin wannan dukiya. Ana so ka tashi ka ci guminka, ka yi ƙoƙari ka yi aikin na halal da za ka samu abu cikin abin da za ka yi, kai kanka za ka yi justifying cewa abin da na samu ɗin nan ta hanya mai kyau na same shi. To musulunci abin da ke karantar da mutane ke. Amma mai caca kullum kamar mai kallon fim ne. Mai kallon fim basirarsa tana doɗewa. Shi yasa duk wanda ya rayu ƙarƙashin kallon talabijin, to basirarsa tana raguwa.
Shi labari in ka ji shi ana baka da ƙwaƙwalwarka tana ƙara kaifi in kana ƙoƙarin ka hango me zai faru, in aka yi kaza za a yi kaza, in aka yi kaza za a yi kaza. Amma mai kallon fim kawai jira yake ga yadda za a ƙare, haka kullum ba shi da basira. To haka mai caca yake, kullum mai caca sa ran in yau ban ci ba gobe zan ci. Yauwa, shi yana abin da Allah ya haramta, balantana ya roƙi Allah, ya Allah ka taimake ni. Ƙofar shi wannan hope ɗin na ƙarfin ƙasƙantuwa gaban Ubangiji, a risina kuma a roƙe shi, Allah yana cire masa shi. Haka ba zai samu i'ana taimakon Allah ba kai. Haka caca an hana ta saboda in ka kalle ta, banda abin da Allah maɗauki dama ya faɗa a cikin Alƙur'ani da cewa tana haifar da adawa. Innama yuridu Allah, innama yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir. Inda al maisir shine al qimar, caca. Abinda shaytan yake so shine haifar da gaba a tsakaninku ta hanyar wannan mu'amala da shan giya da caca. Duk kuma mai shan giya da caca zaka samu wannan abu yana aukuwa, yana sabbaba gaba tsakaninsa da muminai. Wani zai ce ai yan giya suna da wani haɗin kai tsakaninsu wajen saya wa juna. To ai abin da ake nufi, in dai an sha an bugu, to za a samu adawa tsakaninsa da sauran musulmi. Yawwa, ko da ya taimaka wa ɗan uwansa mashayi. Mu dai bar wannan zance. Don haka duk wani abu da aka gina shi akan cin kuɗin bilis ba aiki, to shari'a tana frowning a kansa, tana bata yadda da shi ba. Yawwa, bata yadda da shi ba. Shine kalqimar war riba, da riba. Za ka ga masu cin riba su suna investing ne a kuɗi, ma'ana su ɗau kuɗi ya zama shine capital ɗin kuma shine abin dealing. Ka san ka sa kuɗi a matsayin capital ko jari, kuma ka saro kaya ka sayar, wannan shine ne kasuwanci, saye da sayarwa. Amma shi kuɗi, a shi ita riba, kuɗin ake sanyawa shine jarin neman wani kuɗin ta hanyar ka ba da shi bashi ka rarraba wa mutane, kuma in suka tashi biya sai su ƙaro. Kana zaune kawai kana miƙe ƙafa a kan gado, kaga shi ma ba aiki a cikinsa. To shi ne haka da alƙimar da kuma arriba an gina su akan haka. Don haka shari'a ta hana duk hanyar da mutum zai samu kuɗi ya zama ta hanyar irin wannan bilis da caca da makamantansu. Akan wannan wasu waɗanda ba su yadda da abin da mutane suke na mining ba, cewa ana hidimar, misali ana hidimar caca, wasu suna cewa ana yin caca ne da wannan abubuwan da suke mining suke samowa. Amma shi mining ɗin ka ƙwaƙwalo ka samo, aiki ka yi, in kai aiki ko aka biya ka ba komai, ya halatta. Ta nan masu halattawa suke kallo, iya nan aka tsaya. Amma bayan wannan su wanda ake tarawa coins ɗin caca suke da shi. To a nan matsalar take. Ni dai ban gama zan bincike na akan wannan matsalar ba, amma ina jin abin da masu wannan suke faɗa, masu wannan suke faɗa. Kar ku ɗauki wani abu a gona yankakke. Jan hankali ne kawai da faɗakarwa. Na 10 kuma na ƙarshe, duk abin da yake ma'ana ma fihi dararun alal musulmi, duk abin da yake akwai cutarwa akan musulmi fi dinihim, a ɓangaren addininsu, wa duniyahu, da duniyarsu, to wannan abun shari'a ta hana shi. Ka bai'il muharramat, kamar saye da sayarwa a duk abin da shari'a ta haramta. Duk abin da yake haramun ne a yi amfani da shi ko a ci ko a sha, to kai haramun ne ya zama kasuwancinka shine saro wannan abin da sayar da shi. Mun gane?
Yawwa, duk abin da yake haramun ne. To in mun zo a ciki za mu tattauna akan akwai haramun li dhatihi, akwai haramun li ghairihi. Yawwa, akwai abin da yake shi a ƙashin kansa ne haram a zatihi, shi ainihinsa, kamar abubuwan da aka haramta na nama, naman alade ko naman mushe da jini da makamantansu wanda Allah maɗauki ya nasi a kai. Kun ga wannan saboda haka nan abin a cikin ayyuka, abin da aka haramta kamar zina, li zatiha aka hana ta saboda muninta. To waɗancan abubuwan saboda abin da suka ƙunsa ko na ƙazanta ko cutarwa, to wannan shine haramun li zatihi. Akwai abin da shi kuma a babun wasila ne, shi asalinsa halal ne amma an haramta ne saboda abin da yake kaiwa zuwa gare shi. Wannan shine haramun li ghairihi. To duk abin da ya dai shari'a ce hukunci akan shi haramun ne, to kai ma haramun ne ka sai da shi, ka saro shi ka sayar. Mun gane? Da haka kenan kada mutum ya ce shi baya shan giya amma zai riƙa sarowa yana sayarwa. An gane? Haramun ne. Naman mushe ya ce ai baya ci amma zai saro ya sayar. Duk abin da yake haramun ne to an hana, kuma musamman akwai darar a kansa a musulmi ko a addini, kamar giya da caca da sauransu, ko kuma a duniya kamar abin da za a ci ko a sha. Ka bai'il muharramat wal bai'i fil masjidi, kamar saye da sayarwa a masallaci, kaga an haramta ko? Yawwa, ka shigo masallaci ka sai da kaza, ka sai da kaza, komai fa. Misali, a cikin masallaci haramun ne ka sai da wani abu, ku kulla ciniki ko agreement din, ko yanzu ka ɗauka ka ba da kuɗi a baka, ko a baka kaya ka ba da kuɗi a cikin masallaci, sai ku fita waje sai a yi. Masallaci ba a gina shi don wannan. Haka ko kai mai sai da data ne ko ta kamfanonin waya, kada ka zauna ana karatu ka duba ka ga text wani ya ce yana son data ta kaza, sai ka tura masa kuma ya turo kuɗi, ka aikata haram. Sai ka fita waje, saboda dama ba wannan abun ka zo yi ba, ibada ka zo yi, kuma sauraron karatu ibada ne, da haka nan sallah da sauransu. Wannan kawai na bada misali ne. Duk abin da yake an hana shi, kaga shi wannan misali ne na haramun li ghairihi, ko wanda na faɗa ɗazu, akwai haramun li zatihi, akwai haramun li ghairihi. Al-aslu fil bai'i al-ibaha, asali saye da sayarwa ta halatta, amma a cikin masallaci an haramta. An gane? Haka nan kuma wal bai'u ba'da nida'il jumu'ati thani, da sai da kowanne abu ne bayan kiran sallar juma'a kira na biyu, lokacin da liman ya zauna akan mimbari. To wannan lokacin da ake wannan kiran sallar, daga an gama shi liman zai fara huɗuba, shi ma haramun ne mutum ya sai da wani abu. An fahimta? Ko a kasuwa yake ko a ƙofar masallaci yake, in dai a wannan lokacin ne. An gane wannan? Ƙila wani zai tambaya ce, to idan ya riga ya je masallacin ya dawo, amma a wani masallacin ba a yi sallah ba, wannan ba matsala. Yawwa, dama ai so ake a hana mutum a wannan lokacin yin abin da zai shagaltar da shi daga juma'a. Amma an ka je masallacin da ake sallah da wuri kuma ka yi sallarka, sai ka dawo shagonka ka buɗe. An gane? To in a wani masallacin da ba a yi sallah da wuri ba sai ake kiran sallah, to wannan abun karkace ya shafe ka. Mun gane abun? Amma in ba ka yi sallah ba, to babu ciniki a lokacin da ake kiran sallah na biyu. Wannan shi ma misali ne na me? Haramun li ghairihi. Me ma'anar li ghairihi? Ma'ana an haramta ne saboda wani abu daban ba shi kansa wannan abun ba. Ba cinikin ne laifi ba, amma cinikin a wannan lokacin. Aka a ƙarƙashin wannan malamai suka haramta, ai suka sanya a wannan category ɗin, malamai suka sanya auren kisan wuta. Ko? Menene auren kisan wuta?
Idan mutum ya saki mace saki uku, an yi ɗaya, aka yi na biyu, aka yi na uku, to bai halatta shi ya sake aurenta ba har sai ta auri wani mutumin ba shi ba, kuma ya tabbata an yi kwanciyar aure tare, ya tabbata. To wannan shine sai idan ta ya shi ma sun rabu, rabuwa da aka sani, ta yi idda, wannan ɗin na farko zai iya neman ta ya aura. To in aka samu yarjejeniya tsakanin mijin farko da wani cewa su kintsa a saki, zai saki matar, ko gashi ya saki matar ya shiga uku, ya kaza da kaza, ya rasa yadda zai yi, sai su shirya da wani ya je ya aure ta don ya sake ta, ta dawo gunsa. To wannan arrangement ɗin shi ya sanya auren ya zama haramu. An fahimta? Ba domin ɗaurin aure ne da za a yi da sadaki da waliyi ko da shaidu da sauransu. Kaga sharuɗan ɗaurin aure sun kammala, amma wani abu external, khariji, ya jawo auren ya ɓace saboda waccan niyya mummuna. Ai kun fahimci abun? To wannan shi ake cewa mene? Haramun li ghairihi. Yawwa, ba li zatihi ba. To mu ƙyale wannan dai, duk za su iya zuwa mana. Wattahayulu bi qasdir riba, da kuma yin wayo da niyyar riba, kal'inati, kamar cinikin ina. Wannan mun yi zancensa ko kuma kowa ya san shi. Yawwa, bai'ul ina da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kansa. Shine mutum ya sayar wa wani mabuƙacin kuɗi wani abu a farashi na musamman, saboda shi mutumin yana buƙatar kuɗi, sai mai sayarwar ya saya a wurinsa da farashin da bai kai na farko ba, tare da cewa yana nan yana bin sa wancan bashi na farko. Har mun yi misalin wannan ran nan ko? Mutum ya zo yana son kuɗi, sai ya zo gurin mai sai da atamfa, sai ya ɗauki atamfa ta 10,000 sai ya bashi. Ya ce to in ka karɓi albashi ƙarshen wata ka kawo min 10,000. Zai juya ya tafi, sai ya ce amma ai kai yanzu kuɗi ma kake so, to kawo in saya. Ka sayar min wannan atamfar taka a 8,000. Sai ce to ya zan yi, ai kuɗi nake so. Sai ya ɗauki cash 8,000 sai ya bashi, sai ya karɓe atamfar da ya sayar masa 10,000. Kaga yanzu zai tafi gida da kuɗi 8,000, amma ana bin sa 10,000 ƙarshen wata. To wannan cinikin wayo ne aka yi a zagaye wa riba. To wannan irin cinikin haramun ne, an haramta shi shi ma saboda abin da yake ciki na exploitation na ‘yan uwa, ɗan uwanka musulmi, tunda shi babin abin da ya shafi ba da rance, kamar da muka yi magana makon da ya gabata, rance ka baiwa mutum a babin taimakon juna yake, ba a babin neman kuɗi ba, ba a babin exchange ba. Allah sa mun gane wannan. To wannan ita ce ƙa'ida ta 10. In ka lura, duk nau'in cinikayya da mu'amala da business transactions da ake kira ba sa fita daga irin wannan. Kuma in ka iya ƙoƙari ka riƙe waɗannan ƙa'idojin ka san su, to za ka fahimci harkar kasuwanci. Kuma idan mutum mai ƙoƙarin ijtihadi ne ko ana yi masa tambayoyi, yana daga cikin abin da zai taimake shi ya iya sa kowace matsala a mahallinta ya gane, ko da bai kai yadda zai ba da fatawa ba. Don fatawa a wannan babin, ina ba da shawara 'yan uwa musulmi mu saba da tambayar 'yan uwanmu malamai akan waɗannan al'amura. Ko kai malami ne kana karantarwa, to akwai matsaloli irin wannan suna da nasu lungunan da wahalar lamari, tunda ya ƙunshi ka ce abu kaza halal ne, ka ce abu kaza haram ne, to akwai buƙatar lalle a kiyaye. Kar kai gaggawar cewa abu kaza haram, kar kai gaggawar cewa abu kaza halal, Sai ka yi bincike. Allah taimake mu. Saboda zai iya zama wani abun haramun ne ka ce masa halal, ko halal ne ka ce masa haram. Allah samu dace. Mu bar wannan ka'idojin haka insha Allah. Kuma tun da dai yanzu muka za mu fara magana akan wannan babi, to ina sa ran insha Allah za mu biyo kan abubuwan da za su taimaka mana mu ƙara gane wannan babi na cinikayya da kuma al-mu'amalat al-maliyya. Za mu shiga babin ciniki. Wannan Kitabul Buyu, haka malam mai Umdatul Ahkam ya sanya masa suna ko? Albuyu jam'in bai'i, plural ɗin shine albuyu, guda ɗayan shine mene? Albai'. Suna cewa an samu wannan kalma asalinta a Larabci, ciniki ana kiransa ciniki saboda kowane mutum yayin da zai ciniki da ɗan uwansa yana miƙa masa ba'insa. Ba'i shine kafaɗan nan da hannu, yana miƙawa yana karɓa, shi ma ana karɓa daga wurinsa. An gane? Shine daga nan aka samu mubaya'a. Kun ga haka mubaya'a, cewa kai wa wani mubaya'a. Misali shugaba za a kai masa mubaya'a, ya shimfiɗa hannunsa sai ka ɗora naka hannun a kai. Duk yana da alaƙa daga wannan root ɗin aka ciro wannan kalma ɗin. To shi ciniki asalinsa me? Halal ne. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Yana cikin abun mai sauƙin fahimta asalinsa. Kowanne ciniki halal ne sai wanda shari'a ta zo ta haramta. Ina jin mun yi wannan maganar ba. Kuma yana nuna mana rahamar Allah da tausayinsa ga bayinsa a wannan babi, cewa mafi yawan abubuwa halal ne. Kad kai gaggawar haramta wani abu na ciniki sai idan ka tabbatar da abin da yake sanya ciniki ya zama haramun an same shi a ciki. Shi yasa abin da yake da muhimmanci ga mai karatu a wannan babin, ya san menene haram a babin ciniki, menene ne haram, saboda duk abin da ba haram ɗin ba menene shi? Halal ne, kuma halal ɗin tafi yawa. Haka shi yasa in ka riƙe abubuwan da suke sanya ciniki ya zama haramun, to insha Allah za ka ga za ka fahimci matsalolin cinikayya sosai, saboda duk abin da ba haram ba to ku je ku kayan ku. Yawa, wani abun ana kula da al'ada a ciki, wani abun ana kula da abin da ƙa'idojin shari'a suka zo da su. Duka dai in mun shiga ciki insha Allah za mu je. Bai'in ko in ce cinikin da aka haramta shi yana da asali, ma'ana akwai usul, akwai ƙa'idoji da ta nan ake gane ciniki na haram. Kamar da na ambata mana, babbar hanyar sanin wannan babin ka fahimce shi, to ka san menene yake haramta a cikin cinikayya. Shine abin da za mu magana, usulul buyu'i allati harramaha Allah wa rasuluhu. Su cinikayyar da Allah ya haramta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta, sun ginu ne akan abubuwa guda biyar. Abubuwa guda nawa? Biyar. In ka riƙe waɗannan ka'idoji zaka fahimci duk abin da yake haram a cikin harkar cinikayya, to galibi baya fita daga wannan da za mu ji. Na farko, an yakuna al-mabi'u muharramal aini, ya zama shi abin sayarwa din ainihinsa ne haramun. Shine mene? Haramun lime lidati. Yawwa, ya zama abin sayarwa din shi kansa ne haram. Kamar da muka tattauna ɗazu, bai'ul muharramati menene? Haramun ne. Duk abin da yake haramun ne a shari'a, to haramun ne ka sai da shi. Kal khamri, kamar giya. Don haka sayan giya da sai da giya haramun ne. Wal khinziri, Da alkhinzir, alade, wal asnami, da gumaka. Duk abin da yake haramun ne, to haramun ne a yi cinikinsa. Don haka in wani ya zo yanzu ce ko a shar'ance me yasa kuka haramta saye da sayarwa ta giya, me za ka ce? Saboda giya ita kanta haramun ce. Me ya hana sayarwar? Kasancewar ita ɗin haram ce. To ita ɗin me ya sanya ta zama haram? To shine sai ka kawo ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan. Wannan dalilu tahrimil khamri ne, shurban ko yawwa wa tanawulan wa mu'amalatan. To in wani ya tambaye ka me dalilin bai'i, shi ma sai ka kawo wannan, saboda ta haramta, to sayanta ma da sayarwarta da sun haramta. Kuma musamman tunda akwai hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya la'anci ita mai ita giya ko da mai tatsar ta, wato abin da ya shafi yin burkutu ce ko mai da mai sayarwa da mai rubutun da mai da mai, duk waɗannan. To kaga ko ta nan za ta shigo cikin dalilin haramtawa, tsinuwar da ta zo a kanta, ƙari kuma akan wannan aya. Don haka da duk abin da yake muharramal aini, to haramun ne a yi cinikinsa. Nan sai ka tafi duk abin da yake haram ne, yau kawai ka'idar ka kenan, duk abin da yake haram ne to haramun ne a sai da shi. Abu na biyu, an yakuna al-bai'u min buyu'i ar-riba, ya zama cewa akwai riba a transaction ɗin ko agreement ɗin. Duk yarjejeniyar da yake akwai riba a ciki. Riba kuma mun zo babinta a wannan za mu tattauna. Akwai riban nasi'a, akwai kuma ribal fadli, nau'i biyu ce za mu ji. Kuma ita ce tun zamanin jahiliya, kuma har yanzu ita ake yi dai, ba wani abu ba. Yau ko ta a ƙara wa mutum kuɗi, a ƙara masa ajali, ko yauwa, ko kuma a wajen exchange ɗin abin da za a yi jinsinsu ɗaya a samu fifiko. Yau wani shine ribal fadli. Yauwa, wancan kuma riban nasi'a, ta kuɗi da kuɗi, an baka bashin 10,000, sai a ce to nan da wata 2 kuma sai a ƙara maka, za ka biya wani percent. Yauwa, irin dai da ake karɓar kuɗin mutane ta hanyar wannan. Abu na uku, an yakuna al-bai'u min buyu'il gharar, ya zama cinikayyar akwai uncertainty a cikinta, shine ruɗi da rashin tabbas. Shi ciniki wajibi ya zama, me kuke cewa, dara-dara ko ƙuru-ƙuru, clear, ware-wake, shi ma ana faɗin haka ko? Yau babu wani abu haka kwane-kwane da noke-noke da abin da ba a fahimce shi ba. Kowa da mai saye da mai sayarwa, kowa ya gane abun, ba rikici ba ruɗi a ciki. Na huɗu, an yashtamila al-bai'u ala shartin yaqulu ila riba aw ila al-gharar aw ilayhima ma'an, ko ya zama shi cinikin da aka kulla an gina shi akan wani sharaɗi, wani condition wanda yana komawa zuwa ga riba ko yana komawa zuwa ga wannan ruɗi da rashin tabbas ɗin, ko kuma dukkaninsu. Ma'ana wani sharaɗi, sai ɗaya mai sayen ko mai sayarwa ya sa wani sharaɗi, wanda kuma sharaɗin nan in an bi shi kamar ya koma zuwa ga riba, kamar na ina ɗin nan. Mun gani wani sharaɗi wanda a cikinsa ana komawa zuwa ga riba. Ana fahimta? Ko kuma a ce akwai ruɗi, ko kuma duka biyun akwai. An gane? Abu na ƙarshe, an yakuna shartu munaqidan li muqtada al-aqdi, ya zama a cikin cinikayyar a ƙulla cinikin da wani sharaɗi, sharaɗin da zai koma ya warware dukkan yarjejeniyar ta ɓaci. Ma'ana in akwai wani sharaɗi da zai iya ɓata yarjejeniyar daga asalinta, to wannan shi ma haramun ne.
Don haka in ka zo yanzu a babin cinikayya, ga wani abu sabo ya fito a wannan zamanin misali, ana neman a san hukuncinsa, to sai a fara biyowa ta waɗannan. Akwai kaza a ciki? Babu. Akwai kaza a ciki? Babu. Akwai kaza a ciki? Babu. Waɗannan sharuɗan duk a neme su a rasa. Babu caca a ciki, babu ruɗi a ciki, babu riba, babu kuma abun ba haramun ba ne min haithul asal, babu wani sharaɗi da zai ɓata abun, to shikenan sai a ce wannan cinikayya ta halatta. Mun gane abun? Wannan dai duka ya fi taimakawa mutum mai fatawa ko alƙali, zai taimaka masa sanin waɗannan abubuwa. Haka nan kuma ɗan kasuwar shi kansa, don yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci kafin mutum ya shiga harkar kasuwa ya yi tambaya a kai. Yana cikin abubuwan da aka sha ruɗani da rikici a kansu kwanan nan, ko lokacin wannan zancen mining cryptocurrency da sauransu, mutane sai da suka yi zurfi a ciki suka zo suna tambayar me ya hukunci, ko yawa ba su yi amfani da maganar cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allahi fihi. Bai amfani da wannan ba, ya kutsa ya fara. Da kamata sai ya zo ya suranta abun, ya gaya wa malamin da ya fahimci wannan abubuwa. Kuma kamar da na taɓa faɗi wata ran a wani darasi a nan, cewa wannan abubuwan da suke faruwa yanzu sabi ta intanet ne, ta meye, harkar cryptocurrency, yana da muhimmanci malaman addini su duƙufa su san harkar yadda ya kamata. Domin za a zo a tambaye ka me hukuncin wannan abu, me hukuncin wannan abu, karka ce mu ba na zamaninmu ba ne, ba mu sani ba. Don haka duk wanda zai ce abu kaza halal ne, abu kaza haram, to ya kamata ya san shi yadda yake. Ba ana nufin mutum sai ya zama ɗan crypto sannan zai iya ba da fatawa a crypto ba. Ma'ana ya samu wanda suka san abun su suranta masa. Yauwa. Shi yasa sau da yawa wani zai bugo mun waya misali, sai ce ko a ofishin gwamnati ko a wani banki ko a wata dai ma'aikata, an nemi kaza, ana yin kaza ga ma'aikata, ya halatta? To a irin wannan yana da kyau kar ka gaggawar cewa abu kaza ya halatta ko bai halatta, sai ka ce a kawo maka condition din, inda galibi abin da banki yake ko gwamnati take ko meye akwai condition. In muka je wurin da muke son a bamu abun, ba mu da lokacin da za mu karanta. So baka karanta ba, kawai sai a ce, sai a sa maka ɗan point, sai a ce sa hannu a nan. Kai kuma kana ta sauri za a baka wani haƙƙi ko wani abu, kawai sai ka sa hannu. Kamata ya ce a'a, zan je in karanta wannan. In kuma an yi da language ɗin masu sanin doka, lauyoyi, to ka samu lauya ya maka karatun Hausa, kowace satara a ce maka kaza tana nufin kaza, kuma a kawo maka abubuwan da za su iya faruwa in ka yarda da wannan. Zai iya kai ka ga kaza, wata rana za ka zo neman kaza a ce ba za a baka ba saboda wannan kalmar. Duka ka samu lauya ya fassara maka kafin ka zo ka yaɓa hannunka a kai. Amma galibi ba ma yi, ko galibi da sauri kawai daga an kawo shi kenan ya samu. To kuma can sai lokacin da abu ya taso suka ce wallahi ban karanta ba, to ba za a karɓi wannan zancen ba a tsarin doka, ba mai karɓa. Sai a ce ai an baka baka karanta ba. Haka irin abubuwan da muke shiga a intanet wajen sayan ko littattafai ko software da makamantansu, wani abin sai ka biya kuɗi, wani abu naka ya ƙare, irin antivirus da makamantansu, za ka biya da subscription na abubuwa da yawa. To duka za ka ga sun sako maka wani feji da 'yan rubutu 'yan ƙanana don kar ka karanta. In kana sauri kawai can ƙasa an ce agree ko disagree, kawai sauri kawai sai ka caɓa. To wannan abun yana da implications, zai iya haifar maka da matsala. Kar ka yi gaggawar sawa, ka tsaya ka karanta, ka kashe data ɗinka.
Ka bar page ɗin a buɗe, sai ka bi shi ka karanta word by word. Kuma in ba ka da Turanci mai ƙarfi shi ma, ko ma ka iya Turancin, akwai yare na masu law, ka kira wani ya karanta maka in dai abin yana da muhimmanci. Yawwa, shi yasa za ka ga mu kuma da yake mu nan dama a ɗabi'ar mu 'yan Arewa, zan ce mana gaba ɗaya, sai a cuce mu a irin wani abin ma duk baka damu ba, rabu da su, Allah ya isa. In wasu ne kuma 'yan wani ɓangaren na ƙasar nan tamu ko wani ne a duniya, sai ya kai kotu akan wannan, ko don taimakon 'yan uwansa nan gaba a cire wani abu, sai ya je ya kai kotu. To amma mu ba mu saba irin wannan abu. Daga kaga an ce za a je kotu, sai ka ga ka ce kai baka da lokaci, kai kaza da kaza. Ko a je a ce yaushe nake da lokacin da zan ta zirga zirga akan kaza, su je su riƙe. Mu dai bar wannan. Ko me yake ciki dai, in ka sa hannu akan irin wannan, to hakika kai ka jawo kanka. Don haka a zamanin nan yanzu waɗannan abubuwan duk muna buƙatar mu san su, mu san ƙa'idojinsu don mu sai da za mu yi mu'amala da su. Shi ciniki yana da hukunce-hukunce. Akwai abin da yake, ko in ce mu'amaloli suna da hukunce-hukunce. Al-mu'amalatul maliya, ba iya ciniki sale abin nan agreements ba, abin da ya shafi duk financial transactions ko alaƙoƙi sukan zama kashi uku. Akwai abin da yake adulu ne, adalci ne, adalci ne. Akwai abin da yake fadlu ne, falala ce. Akwai abin da yake zulmu ne, zalunci ne. Menene ke zama adalci? Albai'u, shi ciniki adalci ne asalinsa, domin exchange ne. Ina ji ba mu yi maganar a kashe-kashen agreements na kasuwanci, yarjejeniya ta kasuwanci, uqud, sun kasu zuwa kashi-kashi. Malamai sun yi maganganu, in ka duba littattafan malamai da suka yi rubuce-rubuce masu faɗi. Akwai littattafai dai da yawa da suka yi tanawulin wannan matsalolin kuma suka tattauna a kansu. A zamanance akwai littattafai ɗaruruwa, ba zan ce kashi ɗaya, biyu, uku ba. Sun kasa duka agreements, sun kasu kashi, basically kashi biyu. Akwai kuma in ka kalli wasu considerations, ka kalli wani abu, to za a iya kasa su zuwa kashi kaza da kashi kaza. Amma nan abin da ke so, basically duk wani agreement, abin da ya shafi yarjejeniya ta kasuwanci, ya kasu kashi biyu. Akwai bai'u mu'awadatin, akwai kuma ba bai'u ba kai, aqdu nake so in ce, aqdu mu'awadati, uqudul mu'awada, akwai kuma uqudu tabarru'i. Akwai yarjejeniyar da asalinta an gina ta ne akan mu'awada. Mai ma'anar mu'awada? Shine musanye, exchange. To wannan asalinta adalci ne. To duk abin da za a yi mu'awada a kansa shine in baka wani abu, kai ma ka bani. To mu'awadar za ta iya zama ta kaya da kaya, za ta iya zama ta kuɗi da kaya, za ta iya zama ta kuɗi da hidima, za ta iya zama ta kuɗi da manfa'a da amfani. Mun riƙe waɗannan abubuwan huɗu? Yawwa. Mene? Kaya da kaya. Wannan shine mai trade by barter, ko ka bani wani abu in baka wani abu. Eh. To shi kuma ana duba mai kima. Meye kimar wannan a kasuwa? Meye kimar wannan a kasuwa? To shi kuma in koda daban, in dai jinsin su ba ɗaya ba ne, koda da bambanci a farashi ba komai. An gane? In dai jinsin su ba ɗaya ba ne. In ko jinsin su ɗaya, to wajibi a samu daidaito. Gero da gero, to in baka kwano ɗaya ka bani kwano ɗaya, ba zan baka kwano ɗaya ka bani kwano biyu ba. Wannan shine ribal fadli. An fahimta?
Akwai kuma yarjejeniyar da take kuɗi ne da commodity, da kaya, ka ba da kuɗi a baka kaya. Shi ma wannan mun san shi. Ka je ka ba da kuɗi a baka, ka sai takalmi, ka sai hula da sauransu da kuɗin da ke aljihunka ko transfer da makamantansu. Akwai kuma exchange agreement ne ko yarjejeniya ta kuɗi da hidima, shine service. Wannan shi ake cewa mene? Ujira. Shine ujira, shine labor. Ana jin kamar mun yi zancen wannan makon da ya gabata. Akwai kuma exchange tsakanin kuɗi da manfa'a da benefit, amfani, shine kamar haya. Ka karɓi hayar gida ka ba da kuɗi. Kaga wannan exchange tsakanin mai kuɗi da use, usufruct. Yawwa. To wannan duka sun halatta a shari'a, sun halatta idan sun fita daga abubuwan da za su iya haramta su, kamar waɗancan abubuwa da muka ambata da suke sa abu ya zama haramun, ya zama ba riba, ba caca, ba kaza, ba ruɗi da sauransu. Ana fahimtar wannan? Yau akwai kuma wannan duka a gefe ɗaya suke. Wannan nau'o'in guda huɗu suna cikin mene? Uqudul mu'awada. Mu'awada shine in baka ka bani. Yawwa, agreements ne da aka yi basing ɗinsu a exchange. Ku yi haƙuri, ina faɗa da wannan yaren wani lokaci saboda sauƙin waɗanda suka san hakan su fahimta. Yawwa, amma a Hausance yarjejeniya, musaye da aka gina akan in baka wani abu ka bani wani abu, wannan ita ake cewa mene? Mu'awada, daga iwad, iwad musaye. To ɗayan ɓangaren shine uqudun tabarru'i, agreements ne ko yarjejeniya da aka gina su akan tabarru'i, ba da taimako, donation. To akan wannan duk wata yarjejeniya da zaka ce na baiwa wane abu kaza, ko gidana na wuri kaza, ko filina na wuri kaza, ko ƙungiya kaza na ba su kaza a gina masallaci ko makamancin wannan, to wannan uqudi ne na me? Na tabarru'i ne, ba na mu'awada ba ne. Mun gane? Ba mu'awada ba ce. To kowanne kuma da hukuncinsa. Yawwa, in can an sharɗanta at-taradi, an sharɗan, mun san dai taradi, yarjejeniya. Yawwa, daga cikin sharuɗan ciniki ya zama akwai yarjejeniya. Tilas ɓangarori biyun su zama sun yarda da wannan abin da aka yarda. Na zo zan sayi wannan abun, to ya zama ina sha'awa kuma na yarda in saya. Sannan shi mai sayarwar shi ma yana sha'awar ya sayar kuma ya yarda ya sayar. Sai mu daidaito akan farashi, sai in yarda da wannan abin da ya faɗa. In ya ce kuɗinsa kaza ne, shi ma ya yarda da wannan, sai in ɗau kuɗi in bashi, sai ya karɓa, sai ya bani abu. Kun ga an yi change of ownership, an canja mallaka. To dole ciniki ya zama akwai wannan. Dole ya zama kuma daga ja'izu tasarrufi, ya zama mutumin da zai ƙulla ciniki tasarrufinsa ya halatta. Kada ya zama ƙaramin yaro wanda bai kai tamyizi ba. Akwai saɓanin malamai akan in ya kai tamyizi. Tamyizi shine shekara 7. Yawwa. Sannan ko ya zama ba wakilta shi aka yi ba, ɗan katsalandan ne, ko ya zama ba shi da hankali, ko ya zama mahjurun alaihi, an sa masa hajuru akan dukiyarsa. To duk wannan ba za a ƙulla ciniki da shi ba. Da kuma sauran sharuɗa, ya zama abin ba haramun ba ne fi zatihi, ko ya zama kuma abin mallaka ne na shi mai sayarwa. Haramun ne ka sai da abin da baka mallaka ba. To duk waɗannan sharuɗa sai an kalle su a cikin uqud na mu'awada. Amma kaga uqudin da suke asalin su ba na mu'awada ba ne, ba na musanye ba ne, ba na exchange ba ne, na bayarwa ne. To babban abin da ake nema a wuri shine mallaka. E, filin nan nawa ne, na baiwa masallaci kaza. Filin nan nawa ne, na baiwa wane da wane, marayun gida kaza an ba su kaza. To wannan ababu mai ake kiransa? Tabarru'i. Yawwa, haka a cikinsa ake sa duk abin nan, wasiya nan take ciki, alhiba, yawwa, kyauta da zaka bayar. Akwai bambanci tsakanin waɗannan abubuwa da tabarru'i da hiba da sauransu, duk suna cikin abubuwan da malamai duk sun yi magana a kansu. Ana fahimtar wannan? To mu bar shi haka.
Shi ciniki, in saya a sayar min, adalci ne, saboda me? Bayarwa ne, nima kuma na karɓa. Kaga an yi musaye, don haka wannan adalci ne. Akwai kuma abin da yake a harkar yarjejeniya, akwai abin da sunansa fadlu. Alfadlu shine kyautatawa, abin ai shine falala, yawwa, yi wa mutum wata falala. Yace shi kuma alfadlu shine al-ihsan was sadaqa, da ba da sadaka da kyautayi da zaka ba mutum wata kyauta. Wannan ababun me yake? Babun fadl yake. Shi yasa na koma ne mana magana akan wannan uqudun mu'awada da kuma uqudun tabarru'i, saboda ambatan wannan dan a fahimce shi. Sadaka da ihsani a wani babi zaka sa su? Uqudut tabarru'i. Ai kun ji kalmar da na faɗa, tabarru'i. Tabarru'i shine kai donation na wani abu. Eh, da Larabci sunansa kenan. Wa zulmu, akwai kuma yarjejeniyar da take asali an gina ta akan zalunci. Huwa riba, shine riba. Shi gaba ɗayansa menene? Zalunci ne. Allah madauki ya faɗa, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Ka gani? Allah ya halatta ciniki, ya haramta riba. Wannan adalci ne, wannan zalunci ne. Allah ya yarda da adalci, Allah bai yarda da zalunci ba. Sannan mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. To wannan kenan shi ma a dunkule. To ina ga yanzu mu karanta wannan hadisi na farko, sai mu shiga cikin babin. Ba na son ya zama darasin yau ya kare ba mu karanta hadisin ba. Da lokaci? A ba, ai ba na kallon baya. Saura minti nawa? Saura minti 3. Oh, saura minti 7. Za mu karanta hadisi insha Allah. Bismillah mana. Yanzu kun mun dan wayar da kanmu akan muhimmancin wannan babi, kuma sannan za mu fara da kitabul buyu'i. Yawwa, kitabun cinikayya. Na'am.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المؤلف رحمه الله: كتاب البيوع. الحديث الأول: عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا تبايع الرجلان فكل واحد منهما بالخيار ما لم يتفرقا وكانا جميعا.
وكانا
وكانا جميعا.
نعم.
أو يخير أحدهما الآخر.
نعم.
فتبايع على ذلك فقد وجب البيع.
نعم.
وما في معناه من حديث حكيم بن حزام، وهو الحديث الثاني قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، أو قال: حتى يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما. متفق عليه.
Barakallahu fik. Alhamdulillah. To mun ji wannan hadisi shine alhadithul awwal, hadisin farko a wannan babi na cinikayya. Albuyu kamar da na ambata ɗazu, me ma'anarsa? Cinikayya. Bahaushe shi yasa aka sanya wannan mubaya'a a babin mufa'ala, saboda ba a yin ciniki one-sided. Ko? Yau dole ciniki, ma'ana ɓangare ɗaya kawai baya ciniki, dole ya zama daga wani ɓangare da wani ɓangare. Alal aƙalla mutum biyu, ko kawai ka ce ɓangarori guda biyu, ko da can jama'a ce nan kuma mutum ɗaya ne. Yauwa. Shi ne shi yasa ake kiran, ake sa shi a wannan babin mubaya'a, saboda mufa yana nuni akan cewa daga wane ne zuwa wane. Don haka an ce buyu, to a Hausa ma muna da wannan wazanin, ko? A Hausa. Shi yasa a Hausance muke cewa cinikayya. Shi Bahaushe in ka ce masa cinikayya, to ba mutum ɗaya ne yayi ba, shi ma Shi ma mufa'alarsa ta Bahaushe a Hausance shine wannan. Kamar da cin abinci tare, wannan ya kawo nasa, wannan ma ya kawo nasa, ake ce masa mai ciyayya. Haka Bahaushe ya saba. Yawwa, gamayya shine tarayya. Ko duk wannan kalmomi suna da wannan usulin da suke nuna ba mutum ɗaya ne yake ba. To haka cinikayya akan wannan babin take. To alhadithul awwal fihi an Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza tabaya'a ar-rajulani. Zan ƙoƙarin sauri in gama dan an nuna lokaci, in gama fassarar iya hadisi, sharhin sa Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu. Idza tabaya'a, kaga sai aka gina shi ma wannan kalmar fi'ilin ta zo akan tabaya'a. Idan mutum biyu suka yi cinikayya, yawwa, yarjejeniyar ciniki, fa kullu wahidin minhuma bil khiyari, to kowanne ɗaya daga cikinsu yana da zaɓi, yana da zaɓi. Wannan shi ake nufi da khiyar. Khiyar shine a baka zaɓi, ko ka yi ko ka fasa. Tun Allah kai mu mako mai zuwa za mu tattauna me khiyarin da kuma nau'o'insa. Yau asalin khiyarin dama shine a baiwa mutum zaɓin zartar da wannan ciniki ko kuma rusa shi, a ɓata shi, shine fasakh. Yau to duk masu ciniki su biyu suna da zaɓi, ko su zartar da cinikin ko su rusa shi. Malam ya tafarraqa, muddin dai ba su rabu ba, muddin ba su rabu ba. In suka rabu kenan, to kamar da zai zo lafazin wajabal bai'u, ciniki ya riga ya kullu, ba za ka dawo ka ce ka fasa ba. An fahimta? Za mu zo mu ji abubuwan da suke cikin irin wannan, a yaushe ake haka, da kuma fa'idar da take cikin shi irin wannan yarjejeniya. Wa kana jami'an, ya zama su biyun suna tare, jami'an ai ma'a ba'd, suna tare da juna. Au, wannan au din atsafi ne akan me? Ma'ana fa kullu wahidin minhuma bil khiyari. Au, yawwa, wannan au din ta magana khiyarin ce, ma'ana ko dai ya zama a baiwa kowanne ɗaya daga cikinsu zaɓi. Mai sayarwa ya ce, kai, ba ni kayan nan na fasa ma ba zan sayar ba. Shi kuma mai sai ce kai, sai ya tuno wani abu, ko ya waya gida, ko ya kaza da kaza, bayan an riga an yi ciniki, to in dai bai bar gun ba sai ce ai na fasa, an ce ma ba irinsa ake so ba. To duk wannan ya halatta ai haka. An fahimci abun? Yawwa. Aw yukhayyiru ahaduhuma al-akhar, ko kuma tun farko, yawwa, tun farko ɗayan su ya baiwa ɗayan zaɓi, ya bashi zaɓi, ma'ana ya ce to ko mun rabu yanzu, na baka zaɓin, in ka samu abin nan a sharaɗi kaza da kaza da kaza, to ka iya dawo da shi, misali. Ko kuma shi mai sai ya ce amma fa da sharaɗi, in na je gida suka ce an gwada bai wa yaron daidai ba, rigan nan ba ta yi daidai ba, takalmin bai daidai ba, zan dawo da shi. An gane? In aka yi wannan yarjejeniya shi ma ta halatta, sai ya zama in bai daidai ɗin ba za a dawo da shi. Mun gane wannan? Shi ake nufi da khiyar, a ba mutum option da zaɓin ya yi ko ya fasa a shar'ance. Fatabaya ala zalika, kuma ya zama sun ƙulla cinikin akan haka, to in aka yi haka faqad wajaba al-bai'u, ciniki ya wajaba, ma'ana babu fasawa kuma. An fahimci abu? Wa ma fi ma'anahu min hadithi Hakim ibn Hizam. Akwai hadithin Hakim ibn Hizam da ya kama da ma'ana, ma'anarsu ɗaya da hadithin Abdullahi Ibn Umar. Wa huwa shine gashi alhadithu thani. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albay'ani bil khiyar, masu ciniki su biyun nan da mai saye da mai sayarwa misali, to suna da zaɓi, malam ya tafarraqa, muddin dai ba su rabu ba, Au qala, mai riwaya ya kokonto ko cewa hatta ya tafarraqa, ma'ana suna nan suna cikin chance ɗin, an ba su halaccin, an ba su damar su fasa, ko ɗaya daga cikinsu ya fasa har sai sun rabu, ma'ana kafin su rabu. In ko suka rabu, to ciniki ya tabbata. To sai kuma wani darasin ya shigo a cikin wannan, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama a galibi ko tambaya aka yi masa, in ya faɗi wani abu ko ya ba da amsa, to baya barin ka haka sai ya ƙara maka wata fa'ida. Yanzu wannan zancen ba zancen khiyarin ba ne kawai, a'a, shi ma wani asali ne a babin ciniki, ko da khiyari a cinikin ko babu, wannan magana ana neman ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in sadaqa, su albayyani, masu ciniki su biyu, in kowanne yayi gaskiya ba ƙarya, wa bayyana, suka bayyana, ma'ana in akwai aibi a jikin abin sayarwa, mai sayarwa ya bayyana, an gane, burika lahuma fi bai'ihima, to za a yi musu albarka a wannan cinikin nasu in aka yi gaskiya aka yi bayani. Wa in katama, in ko suka ɓoye aibi, wa kadhaba, kuma suka yi ƙarya, kishiyar gaskiya da bayani ko, muhiqat barakatu bai'ihima, sai a shafe albarkar wannan ciniki, ya zama babu albarka. To sai mu tsaya ana. Kuga a wannan hadisi mun fahimci sababin rashin albarka a ciniki, ƙarya da ɓoye aibi. In ana son ciniki ya albarka, to a bayyana aibi, a ce wannan wayar ka ganta dai a cikin sabon kwali, to amma gaskiya an taɓa buɗe ta, amma a iya nan aka gwada, aka sa mata kaza da kaza, aka gwada ko za ta yi, sai aka mai da ita. Wancan ko da wancan kwalin da wancan ko buɗewa ba a taɓa yi ba. Ai wannan muna buƙatar saninsa a wannan. To irin wannan a bayyana ƙuru-ƙuru, abu kaza yana da aibi, abu kaza ba shi da aibi. To an yi haka sai a samu albarka a ciniki. In ba a yi haka ba kuwa, Allah yana ɗauke albarka a ciniki. Haka nan kar a yi ƙarya. To insha Allah in mun zo mako mai zuwa za mu yi magana akan khiyar kuma da sauran abin da ya shafi sharhin wannan hadisi insha Allah ta'ala. أسأل الله تعالى أن يوفقني وإياكم للعلم النافع والعمل الصالح. Allah subhanahu ta'ala ya sa mana albarka a cinikayyarmu, Allah ya sa mana albarka a rayuwarmu, Allah ya ɗauke mana halin kunci da damuwa da ake ciki da yunwa da rashin abin da za a ci. Ya Allah, muna roƙonka, Allah kai mana rahama, Allah ka kyautata mana halin rayuwar nan tamu a wannan ƙasa tamu da dukkan ƙasashen musulmi. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka sauƙaƙa mana abin da ya tsananta. Allah ka gafarta ma waɗanda suka rasu daga cikin al'ummarmu. Kamar da muka sani, mai girma Sarkin Kudun Dutse kuma hakimin Birnin Kudu, Allah ya masa rasuwa yan ranar Lahadi ta gabata. Muna yi masa addu'a, Allah maɗauki ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Hakanan dukkan yan uwa, hakanan mai girma Bardan Kano Alhaji Idris Bayero, shi ma da ya rasu jiya, muna roƙon Allah maɗauki ya gafarta musu baki ɗaya, Allah ya musu rahama. Allah subhanahu ta'ala da su da dukkan musulmi a ko'ina suke, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.